أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu sauraron wannan tasha, fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amin. Sannan ina yi mana sallama da sallama ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa muna daga cikin 'yan aljanna. Alhamdulillah, ina daɗa jaddada godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa mu a wani shiri daga cikin jerin shirye-shiryen wannan tasha mai albarka, wato aiki da hankali. Kamar yadda ya gabata a wancan sati, an yi bayani akan yadda wasu daga cikin mutane suke ba da ƙarfinsu ga rayuwar duniya da tunaninsu da duk kai kawansu da burukansu, ya zama na cewar sun ƙawata rayuwarsu ta duniya iyakar iyawarsu, amma kuma lahira ba a maganarta. Ba mamaki wannan yasa sai muka samu tambaya akan cewar yaya mutum zai iya morewa rayuwar duniyarsa ba tare da ya bar lahirarsa ba. Ma'ana, yaya mutum zai iya morewa rayuwar duniyarsa ba tare da ya yi biris da lahirar shi ba? To wannan tambaya mai matuƙar kyau ce ta gaske. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa in iya amsa ta daidai, ya sa ta amfane ni, ta amfani wanda ya yi ta, sannan ta amfani ‘yan uwa musulmai waɗanda za su saurara. To alhamdulillah, farko abin da za mu yi sai mu tafi ga kundinmu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana, ma'ana alƙur'aninmu. Mu tafi ga shari'armu, mafitarmu, wanda babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai ba mu a ciki ba. A ƙur'ani za mu ga akwai nasihar da Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya ambata, nasihar da mutanen Ƙarun, wani attajirin gaske daga cikin mutanen Annabi Musa, wanda mutanensa wato jama'arsa masu hankali daga jama'arsa suka yi masa nasiha. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Qasas aya ta 77 inda yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. To subhanallahi, abinda wannan aya take nufi shine Allah subhanahu wata'ala yana cewa, yana faɗa mana yadda nasiha ta kasance, kuma ka nemi gidan lahira ta hanyar abin da Allah ya baka, kada kuma ka manta rabonka na duniya. Wato wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah, ka nemi gidan lahira ta hanyar abin da Allah ya baka. Ya kenan? Wato duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya wadata mutum, ya bashi wata dama a cikin rayuwarsa, To abin da zai yi da wannan damar, da wannan dukiyar, da wannan maƙamin da zai yi, ya nemi gidan lahira da shi. Ta yaya? Ta hanyar yin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so, taimakon addini, neman yardar Allah, neman kusancin Allah, daban-daban ibadu daban-daban da wannan abu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baya shi. Wato ya zage dantse wannan abu da yake hannun mutum da Allah ya mallaka masa, ya ara masa, ya nemi yarda Allah da shi, ya nemi kusancin Allah da shi ta hanyar yi masa abin da yake so, wanda ya tabbata a cikin aiken da aka yi wa Annabi alaihi salatu wasalam. Idan ya yi wannan, yana mai fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa, ya ba shi gidan lahira, saboda gidan duniya fake ne, ba zai tabbata ba. To amma sai Allah sai a nasihar aka ce mi wala tansa nasibaka minad duniya, ma'ana kada kuma ka manta rabonka na duniya. Wato duk da irin biyayyar da mutum zai yi wa Allah, ya yi sadaka, ya yi alkhairai, ya nemi yarda Allah, ya yi abin da addinin Allah zai ɗaukaku tsakaninsa da mahaliccinsa ikhlasan saboda Allah, to kuma kada ya manta da rabansa na duniya. Ya kenan? Ma'ana ya more ni'imomi da Allah Subhanahu wata'ala ya yi su saboda mu, saboda mu arzuta da su, saboda mu farin ciki da su, saboda mu ni'imta da su, amma ta hanyar halal. Duk abin da ya saba wa Allah, ko mutum yana da dama zai iya yi, kada ya kuskure ya kai kansa wannan. Idan ya yi haka, ya saba wa Allah Subhanahu wata'ala, ya yi wa Allah Subhanahu wata'ala butunci, ya yi wa Allah kuma abin da baya so. Saboda haka Allah kuma zai kame shi. Subhanallahi, zai yi mamaki yadda Allah zai canja wannan ni'imar kuma ta zama azaba. To don haka duk wani abu da mutum zai more wanda bai saba wa shari'a ba, a'a, shari'a ta halatta shi ma, kuma wannan abin zai daɗa taimakonsa wajen yadda zai ta kusantar mahaliccinsa da kyawawan ayyuka. To ba a hana mutum ba. Wala tansa nasibaka minad duniya, mutum kada ya manta rabansa na duniya, ya more amma ta hanyar halal. To bayan wannan kuma a cikin nasiha, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, kuma ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wannan ya haɗa da mutum ya kyautata wa ‘yan uwa, ya kyautata wa duk mabukata, duk waɗanda Allah Subhanahu wata'ala yake so ya kyautatawa. Sannan Allah Subhanahu wata'ala yake cewa a ayar, wala tabghil fasada fil ard, kuma kada ka nemi yin barna a ban ƙasa. Mutum ya zalunci, ya ƙarfa ƙarfa, ya tsiro da abubuwa daban-daban waɗanda za su haddasa barna bayan ƙasa, kada yi haka. Lalle Allah baya son masu barna. To idan muka duba wannan ayar, aya ɗaya a cikin mafitarmu da Allah Subhanahu wata'ala ya bamu, ta ishi mutum ya san ya zai saita rayuwarsa, yadda zai mori duniyarsa hankalinsa kwance. Bayan haka kuma ma'ana yana morar duniyar, alhalin kuma yana tanadin yadda zai haɗu da mahaliccinsa ya samu aljanna. Fiyayyen rabo kenan, mafificin rabo. To wannan aya za ta saita mu a kai. Za mu ga cewar idan muka yi aiki da hankali a tarihin Ƙarun, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya bashi dukiya, ƙasaitacciyar dukiya, wanda mukullayen ma taskokin da wato taskokin dukiyarsa, mukullayen idan aka haɗa su, ƙartai majiya ƙarfi yanda mahaliccinmu ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ta nemi su wuya su ɗauka. Wato sai ƙartai masu ƙarfi, makullaye kawai, ba ma abin da yake cikin taskar ba. Kuɗi ne da shi na gaske, amma daga ƙarshe me ya faru? Da ya butulce wa Allah, sai zama cewar Allah Subhanahu wata'ala ya halakar da shi har da gaba ɗayan dukiyar tasa. Inda mutane za su tabbatar da cewa suka yi aiki da hankalinsu cewar Allah mai iko ne akan komai. Da haka duk lokacin da kake kan wani matsayi kada ya ruɗe ka. Wallahi al'azim kamar yanzu ne zai zama kamar ƙifta ido an gama. Ta kowace hanya kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana yin haka. To idan muka duba wannan za mu ga cewa ashe kenan shari'ar mu ƙawatacciya ba ta hana mu mu ji daɗin duniya ba, ba ta hana mu mu more wa ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ba, amma mu sani ya zama cewar abin da maƙasudin rayuwa, abu manufar rayuwarmu ya zama lahira muke nema. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, lahira muke nema. Duk wani motsin mu lahira muke nema. Alhalin kuma ba a haramta mana mu more wa duniyar mu ba cikin halalai. Da haka idan muka yi aiki da hankali za mu yi mamakin ko mu tausayawa mutumin da zai yi yaƙi irin da zafi. Menene yaƙi da zafi? Za ka ga cewar ya yi providing ɗin sola a gidan shi saboda iyalan shi da shi kar su ji zafi. Ma'ana musamman a yanayin nan da muke ciki, idan ba sola ba ya yi providing ɗin gen wanda tun magriba za a kunna shi, musamman yanzu da zafi zai kwana yana aiki. Me ya magance? Ya magance zuffa, yana son iska, yana son ya ji daɗi, yana son ya wala, yana so ya yi bacci miƙaƙƙen bacci. Amma abin mamaki, ya kulle gida tun dare, ai sallar asuba, ai ta kiraye-kirayen asuba. Subhanallahi al'azim, bai iya taka ƙafarsa ya fito ya taho masallaci ba. Wannan abu yana bani mamaki, yana bani tsoro, ba mamaki ba, astaghfirullah. Tsoro, mutumin da zai magance matsalar duniya guda ɗaya ya saiwa kansa matsalolin lahira marasa yawa, ai abin tsoro ne. Ka magance, mutum ya magance gumi, subhanallah, an haskaka gida gaba ɗaya, gida an bar shi ya kwana cikin haske, ko ina fanka tana walwala, ko AC ta wannan, subhanallahi, ta jiƙa ɗaki. Mutum ba shi ba zuffa, ba shi ba jin zafi, ba shi ba jin yanayin da ake ji. Ɗakin shi ya sanyaya, ya yi bacci iya yanda yake so. Wani ma idan baccin zai yi, wani ma kawai zai mai kallo kawai zai dinga yi, kallon kuma Allah ne san wani irin kallo za su dinga yi. Mutum ya yi ma'ana abin da kawai ya ga dama. Kuma amma abin mamaki, asuba ta yi a kirawo shi, a kira shi, as-salatu khairun minan nawm, shi bai fito ba, ballantana iyalansa su fito. Hayya ala sala, hayya ala fala, an yi, an yi, an yi, ya ji daga masallacin kusa, ya ji daga masallacin nesa, amma bai fito ba. Yaushe zai sallah? Wallahu alam. To wanda ya wannan bai yi aiki da hankali ba. Wane ne zai sai masa solar da za a sa mishi a kabari? Solar sa fa ta kabari ya yanke. Connection ɗin fa, connection ɗin nefarsa ta kabari yake so ya yanke, ya jona a duniya. Wa zai sai masa solar kabari? Wa zai kai masa gen ɗin a cikin kabari? Saboda haka sai mun yi aiki da hankali ɗan uwa. Wallahi al'azim, a duk lokacin da muke wallahi muke hararo, muke rububi, muke rungumo wata ni'ima ta duniya, wallahi sai mun dinga aunawa akan cewar wannan ni'imar ya zan mu'amalance ta yanda ba za ta tauye min neman lahirata ba. Kuma kamata idan mutum ya aiki da hankali ‘yan uwa, ku san menene lokacin da mutum ya ni'imtu da wata ni'imar duniya, abin da ya kamata sai ya dinga comparing ya ni'imar lahira take. Duk lokacin da wani abu irin ya faranta maka rai, ka ji daɗinsa, ka ni'imtu da ni'imar shi, wallahi la'azima ka tunana ni'imar da take aljanna Ba za ka taɓa ma'ana kwatanta ta da wannan ba. Sai dai kawai a matsayinka na ɗan adam, tunda kai baka san aljanna ba, sai ka kwatanta to ya ni'ima aljanna take. A lokacin nan idan mutum ya tuna aljanna, duk wani abin da yake ciki a duniya to gaba ɗaya kuma hankalin shi zai koma cikin aljanna. Saboda ai kamata ya mutumin da yake cikin ni'ima a duniya shi ya kamata ya dinga marmarin aljanna, shi ya kamata ya dinga kwaɗayin aljanna. Yanzu kamar subhanallah, talaka da bai san wani irin morewa rayuwa da abubuwa da menene ba, in dai ba imani ne da shi ba, imani ne da shi wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, subhanallahi, irin aljanna ba zai dinga hararo ta, yana hango ta, yana imaginating ɗinta, yanda zai dinga jin irin ɗuminta a cikin zuciyar shi ba. Amma mutumin da aka ni'imta, aka ara masa wani alkhairi a duniya, aka ba shi abinciccika masu daɗi, a duk lokacin da mutum ya ci abu mai daɗi, ya tuna na cewa abincin aljanna bai da misali. A duk lokacin da mutum ya zauna a wuri mai kyau, wuri mai tsafta, mai yalwa, wanda aka ƙawata shi, ya ji farin ciki, ya kalli can ya ji farin ciki, ya kalli nan ya ji farin ciki, sai tuna ya aljanna take. Ya sani cewar wannan gida fa dole sai an gyara shi, in ba gyara shi ba zai lalace. Aljanna fa gyararre aka baka. Kuma wannan gida fa kafin ya same shi Allah ne ya san mu yadda ya sha, sai da kuma ya gina shi. Ita kuwa aljanna gaba ɗaya already an riga an tanadar wa mutum. Wannan shine aikin da ya kamata mu dinga yi da hankulanmu. Muna sara, muna kallon bakin gatari, saboda wajibi ne mutum ya sani idan ya rinjaya a rayuwarsa ta duniya to akwai problem, kuma ya tabbatar da cewar bai aiki da hankalin shi ba, ya tabbatar bai aiki da hankalin shi ba. Duniya mai gushewa ce, duk kuma wata ni'ima da take cikinta tabbas ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala, amma idan za a kwatanta ta da ni'ima aljanna, za a iya ce mata ma subhanallahi, ba ma za a iya bata suna ba, ba za a iya bata suna ba. Don haka ina mutum ina rushe lahirarsa akan ya gina duniya. Ina mutum ya yi ha'inci, ya damfara, ya zalunci, ya ci haramun, ya tattaro ta ya zo ya ci abu mai daɗi haka kawai, ya tanadar wa kansa fitina a can. Kamar yanzu misalin da na faɗa, mutum ya kwana yana cikin ni'imar iska, amma kuma ba zai iya tafiya ya sallah asuba ba, wadda za ta taimake shi ya shiga cikin ni'imar da ba ta da wannan ni'imar da ba ta yankewa. Ya yi ibada wacce za ta taimake shi ya zama na a kabari. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa bayan an binne mamaci, kanatu salatu inda ra'asi, sallah za ta kasance a kansa, wato ga masu tsaye da sallah kenan, sallah za ta zo ta tsaya a kansa. Wa kanatu siyamu an yamini, azumi a daman shi. Wa kanatu duk wannan ayyukan alkhairi, afwan, wa kanatu zakati an yasari, zakka ta tsaya a wannan ma'ana a hagun shi. Sannan abubuwa fi'il alkhairat min sadaqat, abubuwa na ayyukan alkhairi sai su tsaya a kafar shi. Kun ga kenan wannan ta yi gadin ɓangaren kanshi, wannan ya yi gadi ɓangaren daman shi, wannan ɓangaren hagun shi, wannan ɓangaren kafar shi. Subhanallah. Idan azaba ta taho ta kanshi, sallah ta ce ma qibali madkhal, ba mashiga ta wajena, ba za ta bari ba. Haka ɓangaren hagu, haka ɓangaren dama, haka ɓangaren kafar shi. Me ya jawo wannan? Kulawa a duniya da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mutum. Saboda kabari fitina, akwai fitina a kabari, akwai fitina a kabari. Wallahi al'azim, kafin mutum ya haye, kafin mutum ya haye, imani na gaskiya shi zai iya hayar da mutum a kabari. Za mu zo dalla-dalla wajen yadda mutum yaya zai kasance a kabarin shi. Komai imanin mutum sai an tambaye shi. Wannan tambayar wani test ne Abin da aka aiko mutum duniya, aka aiko shi ya yi, yana mutuwa abin da exam ɗin da za a fara mishi kenan. Yana mutuwa exam ɗin da za a fara mishi kenan. To a nan ne idan ya yi aikin daidai zai ci, idan bai aikin daidai ba kuma mun riga mun sani exam duk irin karatun mutum sai ya ji a jikinsa. To haka ma ta kabari, haka ma ta kabari take. Duk irin karatun da mutum ya yi, idan ya shiga ɗakin jarrabawa sai ya ji a jikinsa. Da haka duk wani mai rai baya son jarrabawa, baya son duk irin ilimin shi. Ko kana fata ko kana takama da cewar bari ka shiga duk abin da aka tambaye ka za kana shiga wani ɗakin ibtila'i ne. Kowace irin jarrabawa ce haka take. Duk ilimin mai ilimi in dai za a tambaye shi to sai ya ji a jikin shi. To subhanallahi yan uwa, wannan ya kamata mu yi amfani da hankulan mu wajen yanda za mu yi mu kare rayuwar mu ta lahira. Ta hanyar me? Ta hanyar yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu mu yi shi. Mu tabbatar da cewa duk lokacin da muke cikin ni'ima, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya bamu, kuma yana sane, kuma me test ne, gwada ma ake yi. Saboda haka wannan ni'ima kada ta hana ka neman yarda Allah. Ita ma ya kamata ta sa ka nemi yarda Allah. Wannan ni'ima kada ka ta sa ka bijirewa me? Ka bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ya kamata ma ta sa ka kusanci mahaliccinka, ka yi abin da yake so. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya taimake mu da ji da bi, Allah ya arzata mu da ilimi mai alkhairi mai amfani, Allah ya tsarkake niyoyinmu da maganganunmu da ayyukanmu, ya sa mu yi danshi muna masu koyi da annabi mu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya inganta hankulanmu wato da ilimi na shari'a mai alkhairi mai amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan tasha. Masu sauraro, kuma ku zama daga cikin waɗanda za su yaɗa wannan nasihohi da ake fatanmu a fahimci addini akan yadda addinin mu yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine fatan ne muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.